A labaran na yau za ku ji cewa ambaliya ta hallaka gwamman mutane a jihar Kebbi kuma ta tafi da gidaje 200. A kuma labaran za ku ji cewa hukumar gudanarwa ta Jami'ar Bayero da ke jihar Kano ta dakatar da ɗaukar darussa. Da ya ƙetare a labaran za ku ji cewa zaftarewar ƙasa ta kashe akalla mutane 11 a ƙasar Habasha. Muna kuma tafi da rahoto na musamman kan yadda kasuwanci ke gudana a ƙasar nan. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mamalari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Talata, 6 ga watan Agustan shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Hukumomi a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin ƙasar nan sun ce gwamman mutane ne suka rasa matsugunansu sakamakon rushewar kusan gidaje 200 bayan wata mummunar ambaliyar ruwa da aka fuskanta a yankin ƙaramar hukumar Argungu. Shugaban ƙaramar hukumar Argungu, Honorable Aliyu Sani Gulma, ya shaida wa manema labarai cewa mamakon ruwan saman da aka fuskanta a ƙarshen mako ne ya haifar da ambaliyar. Ya kuma ce ambaliyar ta shafi ƙauyuka huɗu a yankin na ƙaramar hukumar ta Argungu. Babban hafsan hafsoshin tsaron ƙasar Christopher Musa ya ce ba za su amince a ringa ɗaga tutar wata ƙasar ba. Christopher Musa ya bayyana haka ne bayan wata gana da suka yi da shugaba Tinubu a jiya Litinin. An ga masu zanga-zanga da dama na ta ɗaga tutar Rasha bayan fitowa domin nuna adawa da tsadar rayuwa da ake ciki a faɗin ƙasar nan. Ya ce lokacin da zanga-zangar ta fara ta kasance ta lumana, sai dai wasu ɓata gari na ƙoƙarin shiga cikinta domin tayar da tarzoma. Ya ce ba za su zuba ido su ci gaba da kallon yadda masu zanga-zanga ke ta ɗaga tutocin Rasha ba. Babban jam'iyyar adawa a ƙasar nan ta ce jawabin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gabatar a ranar Lahadi game da zanga-zangar da ke gudana a faɗin ƙasar nan ba ta taɓo abubuwan da masu zanga-zangar ke kokawa ba. A cikin wata sanarwa da ta fitar ranar Lahadi wanda ta samu sa hannun sakataren yaɗa labarun jam'iyyar na ƙasa Debo Ologunagba, PDP ta ce jawabin na Tinubu ya nuna yadda ƙarar jam'iyyar APC da shugaba Tinubu ba su damu da halin kunci da al'ummar ƙasar nan ke fama da shi ba. Tinubu dai ya yi jawabi ne kwana 4 bayan da wasu matasa a ƙasar nan suka hau kan tituna domin nuna fushi kan halin matsin tattalin arzikin da al'ummar ƙasar nan ke fama da shi. A cikin jawabin da ya gabatar da safiyar ranar Lahadi, Tinubu ya buƙaci al'ummar ƙasar nan su yi haƙuri su dakatar da zanga-zangar ganin cewa ta yi sanadiyar rasa rayuka a wasu jihohin ƙasar nan. Zanga-zangar wanda ta fara a ranar Alhamis ta rikide zuwa rikici a wasu jihohin ƙasar nan, lamarin da ya kai ga asarar rayuka da dukiyar al'umma. Sai dai shugaba Tinubu a jawabin nasa na ranar Lahadi ya ce gwamnatinsa ta ɗauki matakai kamar na shirin baiwa ɗalibai bashin karatu da rabawa jihohi maƙudan kuɗaɗe da kuma bayar da tallafin abinci ta hannun gwamnoni. Sai dai masu fashin baki da dama sun soki jawabin na Tinubu, inda suka ce ya gaza taɓo buƙatun masu zanga-zangar kai tsaye. Kuma tuni ƙungiyoyin da suke jagorantar zanga-zangar suka lashe takobin ci gaba da gudanar da ita. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama dai sun zargi jami'an gwamnati da buɗe wuta kan masu zanga-zanga kuma sun buƙaci hukumomi su yi bincike a kai. Idan kuwa muka leƙa fannin kasuwanci na yau da gobe, ga Sabiu Abdullahi ɗauke da rahoto na musamman kan yadda kasuwanci na yau da gobe ke gudana a ƙasar nan.
Duk da sanarwar da shugaba Bola Tinubu ya bayar a watan Yuni na dakatar da harajin shigo da kayayyaki da kuma kayayyakin abinci na tsawon watanni 6, masu shigo da kayayyaki daga ƙasashen waje zuwa Najeriya sun yi iƙirarin cewa har yanzu ana tilasta musu biyan waɗannan kuɗaɗe. Umarnin shugaban ƙasar da ke da nufin daƙile tashin gwauron zabi na kayan abinci da kayan masarufi ba a aiwatar da shi ba, a cewar ƙungiyar masu shigo da kaya ta Najeriya, wato IMAN. "Kamar babu wani abu da ya canza, muna biyan haraji kamar yadda muka saba," in ji Aminu Ɗan'iya, shugaban hukumar IMAN a yankin arewacin Najeriya. "Jami'an kwastam suna gaya wa mambobinmu a wuraren shiga cewa ba su da wata sanarwa a rubuce game da wannan dakatarwar." Rashin aiwatar da wannan umarni ya haifar da tsaiko da biyan haraji, wanda ya saɓa wa manufar gwamnati na rage hauhawar farashin kayayyaki da daidaita farashinsu. Ɗan'iya ya bayyana ƙwarin gwiwa cewa tsarin dakatar da harajin na gajeren lokaci zai taimaka wajen rage hauhawar farashin kayayyaki da kuma haifar da raguwar farashin hatsi da kayan masarufi, wanda zai kawo sauƙi ga masu amfani. Har yanzu dai a Najeriya ana fama da tashin gwauron zabi na kayayyaki kamar su shinkafa, gero, dawa, suga da fulawa, wanda ba a taɓa ganin irinsa a tarihin ƙasar ba. Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR.
To madalla, gaida Sabiu Abdullahi. Hukumar gudanarwar Jami'ar Bayero da ke jihar Kano ta sanar da dakatar da ɗaukan darussa zuwa wani lokaci sakamakon zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa da ake ci gaba da yi a faɗin ƙasar nan.
Wata sanarwa da jami'ar ta fitar a jiya Litinin ta ce ta ɗauki matakin ne bayan zaman da ta yi da duban batun zanga-zangar da ake yi. BUK ta kuma shawarci ɗaliban da ke zama cikin makaranta da su kwantar da hankali da kuma bin doka da oda. Ta ce za a koma ɗaukan darussa da zarar al'amura sun daidaita. Kuna sauraron labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na TCR. Daga ƙetare, zabtarewar ƙasa ta kashe akalla mutane 11 a kudancin Habasha, kusa da inda wata gagarumar zabtarewar ƙasa ta faru a watan da ya gabata. Ana gudanar da aikin ceto, inda kuma aka gano gawawwaki a yankin Woleta. Hukumomin yankin sun yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar adadin mutanen da lamarin ya ratsa da su ya ƙaru. Yankin ya kasance arewa maso gabashin Gofa, inda makonni 2 baya da suka gabata mutum sama da 250 suka mutu a ɗaya daga cikin zaftarewar ƙasa mafi muni da ta afku a ƙasar. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin ya sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa ambaliya ta halaka gomman mutane a jihar Kebbi, ta kuma tafi da gidaje 200. A kuma labaran kun ji cewa hukumar gudanarwa ta Jami'ar Bayero da ke jihar Kano ta sanar da dakatar da ɗaukan darussa. Daga ƙetare, a labaran ku kuma ji cewa zaftarewar ƙasa ta kashe akalla mutane 11 a ƙasar Habasha. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta akan Facebook, YouTube, TikTok, Instagram ko kuma shafinmu na S wanda a da aka fi sani da Twitter domin samun rahotanni da labaranmu da zarar mun ɗaura. Bi salam.